Kasancewarmu na ‘yan adam musulmi, wallahi sai Allah ya jarabce mu a rayuwa da wata musiba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna Allah idza ahabba abdan nibtala, idan har Allah yana son mutum sai ya jarabce sa, wani da tsoro, wani da yunwa, wani da babu, wani da rikici, kowa da irin abin da Allah zai jarabce sa. Amma idan Allah ya jarabce sa, ka koma gare shi, shi zai biya ma bukatanka. Kada ya kasance kai mai bin bokaye ne da ‘yan tsubu suna ci ma kuɗi kana asara. Wallahi Annabi ya yi tsinuwa ga bokaye da ‘yan tsubu da ba su bin su ga baki ɗaya. Yau fejin Light of Islam ya zo muku da wasu sirrika na biyan buƙata, wanda duk girman buƙata wadda kake so Allah ya biya ma, idan har ka lazimci yin wannan addu'a, karanta wannan sura, sai Allah ya biya ma bukatan ka nan take. In kana shakku, ka jaraba daga yau Laraba, ka fara daga yammar yau ko daren yau, ka yi Alhamis, ka yi Juma'a, duk girman buƙatar ka sai Allah ya kawo ma mafita a cikin wannan. Ba kowace sura ba ce face Suratul Fatiha, wadda ake kira da Ummul Qur'an. Idan dare ya yi, mutum ya sami lokaci ya yi alwala, ya sallar nafila raka'a biyu, ya zauna ya yi wurudin Fatiha, Suratul Fatiha, ya kafa 41. Idan ya ƙara kafa 41, sai ya ci gaba da yin Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yayi ta faɗa Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai yayi so 313. Idan ya kammala, yayi ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum so 613, yayi salatin Annabi 100, yayi istighfar 100, ya roƙi Allah duk wata buƙatarsa. Ko da aure ne ake nema, an yi an yaƙi yiwa, ko ake so a koma, ko kasuwanci ba kasuwa, ko ake so a fara, kowace matsala ce, ka lazimci yin waɗannan, ka ga nan take a ƙanƙanin lokaci Allah zai biya ma buƙata. Ga dukkan wanda suke da wani tambaya ko ƙarin bayani, ko suke so a yi musu aiki akan wata buƙata, suna iya shiga cikin fejinmu, akwai namban waya mun ajiye, su yi mana magana ta WhatsApp ko kuma su kira mu. Wassalam, a huta lafiya. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja.